Dabara ba. Duk wani abu in ya taso, kai naka ka tsara kawai, amma zartarwa, faruwa ko rashin faruwa yana hannun Allah subhanahu wataala. Mu koya musu Allah ne yake taimako a kowane hali, yana jin mu, yana ganin mu, har su koyi muraqaba. Ma'anar muraqaba shine yaro ya dinka jin duk inda nake Allah yana tare da ni, da haka ba zai yi kuskure ba, dan yayi imani Allah yana tare da shi. Amma an ka koya masa sai lokacin da kai kake tare da shi sannan ne ba zai yi sako ba, to lokacin da baka tare da shi ba? Ka koya masa Allah yana tare da shi duk inda yake, sannan ka haɗa alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so shi, ya girmama shi, ya kaddara shi. To wannan ne zai sa in ka ce wa yaro annabi ya ce kaza, sai ya aikata, saboda yana ƙaunarsa, yana ganin girmansa. Amma baka nuna mai san annabi ba, baka nuna mai ganin girman annabi ba, ko ka ce mai annabi ya ce, kawai ɗauka zai wani dattijo ne mutumin kirki ya faɗa, ko in bi ko ka in bi duk ɗaya, don baka nuna mai ganin sanin waye annabin ba. To wajibi ne ga iyaye sai mun wa 'ya'yanmu wannan. Wannan ita aka ce wa tarbiyya ruhiyya, yanda in ya mutu zai samu ɗaukaka a lahira. Mu iyaye mun ci nasara, mun haifi abin da Allah zai alfahari da shi, mun haifi abin da annabi zai alfahari da shi. Bangare na huɗu a wannan tarbiyya ita ce tarbiyya ijtima'iyya. Mu koya wa yaranmu yaya za su dinka wato mu'amala da sauran mutane. Idan a gida mutumin kirki ne, ya iya zama da ƴan uwansa, to mu koya mai yanda kuma ake zama da ragowar mutane. Kai ya cuci wani, kai ya ha'inci wani, kada ya fi ƙarfin wani ya ci zalinsa. Mu koya masa in kuɗi yayi, wace irin mu'amala zai wa al'umma a matsayinsa na mai kuɗi. Idan mulki yayi, ya zai zama adali, ya za a yi zama shugaba na gari wanda za a alfahari da shi. In malami ya zama, ya zai zama malami wanda yake damuwa da lamarin al'ummarsa. Wannan shine abin da za mu dinga mai da hankali akan yara. Amma wallahi in muka sa ido sai dai tarbiyya ce duniya ce musu tarbiyya, to lalacewa za su dinga yi. Ga social media ne ta shigo ko ta ko ina. In muka sa ido, to muna ji muna gani za mu dinga haifar abin da za su gagare mu. Allah ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kula da tarbiyyar mu, ya kula da tarbiyyar zuri'ar mu, ya kula da tarbiyyar ƴaƴan musulmi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya biya dukkan bukatun mu kyawawa, waɗanda suka mana wasu da bukatunsu, da mu da su duka Allah ya biya bukatun mu na gari. Allah ya ji mamatan mu, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara inganta mu lafiyar. Ibadallah, inna Allah amara bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati qudsihi wa sallasa bil mu'minina jinsihi wa insi wa qala azza min qa'ilin: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الرفيع مقامه الواجب تعظيمه واحترامه، صلاة لا تنقضي أبدا ولا تفنى سرمدا ولا تنحصر عددا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم.